A yanzu yanzu nan ne muka samu wani babban rahoto dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai, wato masana'antar Kannywood, inda a yanzu wasu gori da kuma rigima da baƙaƙen maganganu da rigingimu na jahilci suka balle a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai, musamman ma idan muka yi waiwaye akan wayannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, wato Ali Nuhu, Maryam Yahaya, Nafisa Abdullahi da kuma babban jarumi Adam A. Zango. Wannan bakaken maganganu sun balle ne ba don komai ba sai don wasu abubuwa da suke faruwa dangane da cewa wato ana musu, ko mu ce ana rigima dangane da cewa wato Ali Nuhu ya fi Adam A. Zango mutunci, wasu kuma suna cewa Adam A. Zango ya fi Ali Nuhu mutunci, inda kowanne aka ce ya kawo jarumarsa, ma'ana kowanne ya kawo macen da ya kawo cikin masana'antar shirya fina-finai bata lalace ba kuma bata watse ba kuma sannan bata fi duniya ba, inda masoyan Adam A. Zango suka ce Nafisa Abdullahi, sannan kuma masoyan Ali Nuhu suka ce Maryam Yahaya. Shin a cikinsu wace ce ta lalace, wace ce ba ta lalace ba, wace ce ta gari, wace ce ba ta gari ba, wace ce ta samu kuɗi, wace ce ba ta samu kuɗi ba, wace ce take biyayya ga iyaye, wace ce ba ta biyayya ga iyaye, wace ce take biyayya ga masoya, wace ce ba ta biyayya ga masoya, wace ce take girmama masoyanta, wace ce ba ta girmama masoyanta, wace ce take wulaƙanta masoyanta, wace ce ba ta wulaƙanta masoyanta, wace ce take son masoyanta, wace ce ba ta son masoyanta, wace ce take da girman kai, wace ce ba ta da girman kai, wace ce take da jahilci, wace ce ba ta da jahilci, wace ce take da buɗewar idanu, wace ce ba ta da buɗewar idanu, wace ce take bariki, wace ce ba ta da bariki, wace ce take da ilimin addini, wace ce ba ta da ilimin addini, wace ce take da ilimin boko, wace ce ba ta da ilimin boko. Wa'annan rigingimu duk sun faru ne, ko mu ce wa'annan maganganu duk sun faru ne dangane da cacar baki da ake ta yi tsakanin wa'annan manyan-manyan jarumai guda huɗu da kuke gani kamar haka, inda wasu da suka kawo hujjojinsu dangane da abubuwa. Sai dai abin ɓacin rai, akwai wasu mawaƙa inda suka sa bakinsu a cikin wannan abu, inda kuma suka faɗi maganganun marasa daɗi, kuma suka faɗi abubuwan da bai dace ba dangane da wa'annan jaruman, musamman ma biyu daga ciki, wato mace da namiji. Shin wa kuke nufi? Ma'ana wa kuke tunani wato mawaƙa za su ɓata? Adam A. Zango za su ɓata ko Ali Nuhu, Rahama, Maryam Yahaya za su ɓata ko Nafisa Abdullahi za su ɓata? A cikin su dai sun ware guda biyu, sai dai mun samu wato sunaye, ko kuma mu ce mun samu hujja dangane da waɗanda suka yi wannan abu. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel, kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yayi, ga wanda yake buƙata za mu buɗe mai sabon YouTube channel domin shi ma ya dinga ɗora waƙoƙinsa domin a san shi a faɗin duniya, shi ma a dinga neman sa. Ku sani cewa zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ku sani cewa dukkan wani mawaƙi da kuka sani a faɗin duniya bai yi suna ba kuma bai sani ba kuma ba a san shi a faɗin duniya ba har sai da i danganta waƙoƙinsa da YouTube, domin YouTube ne kaɗai yake isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci a faɗin duniya. Sannan kuma ina waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai, ku sani cewa domin magance wato matsatsalunku na rashin sanuwa a faɗin duniya, ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel wanda zai isa muku da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda suke amfani da YouTube ɗin ya samu matsala, suka kasa gane kansa, suka kasa gane gindin shi. Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube ɗinku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ba mu tsaya nan ba, ina 'yan kasuwa waɗanda suke so za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa tabbas talla yana da matuƙar kima kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa, domin ta ɓangaren talla ne kaɗai kasuwancinka zai suna a ƙanƙanin lokaci kuma za a san ka a faɗin duniya a dinga neman ka. Domin talla a gidan rediyo da gidan talabijin da kuma uwa uba YouTube channel shi kaɗai ne yake isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci. Ina kuma masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa waɗanda suke iya cire aljani ko aljana daga jikin jinsin ɗa namiji ko jinsin ƴa mace. Ku sani cewa domin magance matsalar ku ta rashin kasuwar ku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin ku ma mu tallata muku baiwar da Allah yi muku. Sannan ina waɗanda suke sha'awar za a yi musu waƙa, kamar wanda za a yi mishi waƙar aure, wato waƙar gidan biki kenan, ko wanda za a yi mishi waƙar sarauta, ko kuma wanda za a waƙe mishi wani babba ko kuma wata babba, ko wanda za a yi mishi waƙar soyayya, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa kan business ɗin shi. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin kowane mawaƙi kuke buƙata yi muku waƙa akwai shi a ƙasa. Amma dan Allah dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake buƙata ba, dan Allah kai ya ƙoƙarin ɗaukar lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp ɗin.
A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren wayannan rigingimu da suke yawa, wato ɓangaren Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi da kuma Maryam Yahaya da kuma wato Ali Nuhu wanda ake wa Sarki Mai Kannywood, wanda ake wa laƙabi da haka. Idan muka yi waiwaye dangane da abubuwan da suke faruwa dangane da cewa wane ne yake da mammako, wane ne ba shi da sakar hannu, wane ne kuma yake riƙe kansa kuma yake riƙe yaransa. Shin wane ne kuma yake sakar hannu, wato Adam A. Zango ne ko kuwa Ali Nuhu ne? Kuma wane ne yake da yara a ko'ina a faɗin duniya, Adam A. Zango ne ko kuwa Ali Nuhu? Kar ku manta da cewa a baya mun yi maganganu dangane da cewa ga wanda ya fi ilimi kuma ga wanda ya fi wayewa tsakanin mata, haka zalika ga mazan ma. Mazan ma wasu da yawa suna cewa ya kamata a ce a tsaya bambance wato wane ne yafi ilimi, kuma wane ne yafi masoya, kuma wane ne yafi wato ɗaukaka, kuma wane ne yafi ilimin addini da na boko, kuma wane ne yake girmama masoyansa, kuma wane ne yake da ladabi har ma da biyayya, kuma wane ne yake biyayya ga iyayensa har ma da ƴan uwansa da abokansa. Ku sani cewa ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha domin jin yadda za ta kasance.